Ba ne. To za a yi maganar Abu Zarr Gifari. Abu Zarr Gifari ɗin nan sunansa Jundubunu Janadata al-Ghifari. To ɗan uwan Abi Zarr shi ɗan uwansa kuma ana ce mashi Unais. Wannan za a yi magana a kansu. Su ba sa cikin Lansar, ba sa cikin Muhajir. Minu yana daga cikin waɗanda za a ambata nan, ba sa cikin Qurayshiyawa, ba sa daga cikin Lansar. Abu Zarr Gifari radiyallahu anhu. An Ibn Abbas, ya rawaito daga dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya balaga Aba Zarr mabasun Nabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da labarin aikan annabi ya iske Abu Zarr, kala, sai ya ce ne akhihi, ga ɗan uwansa, shi ɗan uwansa nan shine ake ce Unais, yarkab ila hadal wadi, ka haura kumin ka zuwa wannan korama, wato ka je Makka. Fa alam li ilma hadha rajul, in ka je ka nemi sanin wannan labari da muke ji na wannan mutum ne wanda yake riya cewa shi annabi ne. Ya tihi al-khabaru min as-sama'i, labari yana zuwa masa daga sama. Wasu ma ka jiyo mini min kaulihi, daga maganganunsa ba a sun matini, sannan ka zo ka bani labari. Wanda la kala dan uwan ya tafi hatta kadima Makka, ta har ya iso Makka. Wasa miya ya ji min kaulihi, daga maganganun Annabi Muhammadu. Sun marja, sannan ya koma zuwa ga Abi Zar al-Ghifari, ya ce me ka jiyo? Fa qala lahu, ya ce masa ra'aituhu, na ga wannan mutumi da ake faɗa. Abin da na gani, ya muru bi makarimil akhlaq, yana yin horo da manya-manyan al'amura, kyawawan ɗabi'u. Wa kalaman, na ko yawan maganganu a wajensa masu daɗi. Maganganun nan ma ko bishiri ba waƙa ba ne.